Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun hallaka akalla mutane 30 a jihar Zamfara. Muna roƙon ku ku sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Akalla mutane 30 ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu da dama suka ɓace bayan harin da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Dutsen Ɗan Hajiya da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara. Rahotanni sun ce maharan sun kai farmakin ne da tsakar dare na ranar Alhamis zuwa safiyar ranar Juma'a, inda suka rufe hanyoyin shiga ƙauyen tare da buɗe wuta na kan mai uwa da wabi. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa bayan harin ne aka gano gawarwakin mutane 30, yayin da wasu kuma suka jikata, wasu kuma har yanzu ba a san ma inda suke ba. Lamarin ya faru ne ƙasa da awanni 48 bayan da gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da sababbin kayan yaƙi da jiragen sa ido marasa matuƙa domin ƙarfafa yaƙi da matsalar tsaro. Ko da yake gwamnan jihar ya umarci mataimakinsa Mani Mumini da ya kai ziyara yankin domin jajanta wa iyalan waɗanda abin ya shafa. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, rundunar 'yan sanda bata fitar da wata sanarwa a hukumance ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna ci gaba da addu'a tare da fatan Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan bindiga da masu tada ƙayar baya da suke hallaka mutane babu gara babu dalili. Yanzu yanzu labari da dumi sa: hukumar tsaro ta DSS za ta gurfanar da El Rufa'i a gaban kuliya a ranar 25 ga watan Fabrairu. Turkashi, muna roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari zai kasance. Hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya SSS ta ce za ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i a gaban kotu a ranar 25 ga watan Fabrairu bisa zargin aikata laifukan intanet. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito mai shari'a Joyce Abdulmalik ce ta saka ranar shari'ar bayan babban alkalin kotun tarayya mai shari'a John Tsoho ya miƙa mata shari'ar. DSS ta shigar da tuhume-tuhume guda uku akan Nasiru El Rufa'i bisa zargin yin kutse a kiran wayan mai ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara akan harkokin tsaro Mallam Nuhu Ribadu. A wata hira da Nasiru El Rufa'i ya yi a gidan talabijin na Arise a kwanakin baya, ya ce shi da wasu suna sauraron kiran wayar Malam Nuhu Ribadu, abinda wasu ke ganin hakan yana yin barazana ga tsaron ƙasa. Kamar yadda kuka sani, Malam Nasiru El Rufa'i jim kaɗan bayan ya sauka Najeriya ne hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS ta so kama shi, sai dai kuma hakan bai yi ba. Amma daga baya ya amsa gayyatar da hukumar EFCC ta yi masa, wanda sai da ya kusan wato sai da ya kwana a wajen su. Daga haka ne kuma bayan sun ba da belinsa, dandanan sai hukumar ICPC ta kama shi, wanda suka je kuma gidansa domin yin bincike. Me za ku ce dangane da wannan dambarwa?